Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Aman Muhammad. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum. Wasu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma barista Umar Usman Danbaito, lauya mai zaman kansa. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah. Shugaban kasa Muhammadu Buhari yana ban kwana da Najeriya, watanni 5 6 ya rage masa ma ya koma Daura ko Abuja ko inda da ya zaba. A hira da aka yi da shi, ina ji a can Turai ne ma da ya je America, yake cewa shi fa a yanzu duk abin da zai yi wa ɗan Najeriya yayi. Shine da turanci yake cewa "I have done my best for Nigerians." Na yi iyaka ƙoƙari na ga 'yan Najeriya. Manyan abubuwa guda uku ne masana suke kallo: tattalin arziki, tsaro da kuma cin hanci da rashawa da yayi wa Najeriya alkawari. Honorable, ka kallon min kalaman shugaban kasa cewa ya yi iyaka kokarinsa ga 'yan Najeriya. Yaya ake ciki?
To Muzammil, ka san shi shugaban kasa na farko ya zama defeated.
Me kiran defeated?
Ba ya riga ya san akwai abin da kake cewa kai da kanka, ko ba gane ba, kuma internally Yau Allah ya maka albarka.
Saduda.
Ya riga ya san ya saduda, ko ba gane ba, da al'amuran ƙasar nan ya san ya gaza. Na biyun su kuma, kar ka manta shugaban kasa ya zama mugori wasa kansa da kansa. Ka san ya je Imo, shi da kansa yake cewa ina mamakin mataimaka na, mashawarta na, duk wanda ka sani wanda yake shugaban kasa guda ɗaya, babu wanda yake busa algaitarsa. Sai ce ni bari in tashi in busa algaita na.
Ba wanda ke kwaza ta abin da
ba abin da yake, ko ba gane ba, because na farko misali ba su da abin da za su tsaya su daga su nuna wa ƙasar, ba abin da za su daga su nuna wa talakan ƙasar nan. Ka san akwai abin da ma kake alfahari da shi a duniya, babu shi. Na farko, kamar yadda nake faɗa maka, abin Allah ya kiyaye, a wannan fili muka dinga shugaban ƙasa addu'a, ka ankara ka rubuta sunanka a tawadar zinari, kakka rubuta sunanka a bakar tawada, kakka rubuta tarihinka a tawadar doka wanda ruwa, iska, duk abin da ka sani zai zo misali ya shafa tarihinka. Na farko, abin da irin shugabanni suke irin su bai kamata ya faɗi wannan ba, sai ya bari in ya gama shugabanci tarihi sai ya rubuta wannan statement ɗin da yake yanzu a USA, a America. Na farko kenan. Amma tun da ya ce haka, ka san shugaban ƙasa ya yi alƙawarurruka sun fi 100, amma daga baya zo ce a'a, ni an Najeriya alƙawari uku ne muku. Na yi muku alƙawarin maganar tsaro, na yi muku maganar tattalin arziki, na yi muku maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. To kowanne, Muzammil, in ka ɗauko shi misali ka bashi pass mark, to za ka ga abin da muke cewa total failure, ka riga ka yi failing.
Gazawa.
Ka gaza in totality. Kuma ba ɗaurin ɓoye bane ya faɗa, ba amma lahi bane ya faɗa, alƙalin gwamnati ita ce NBS, da shi zaka yi amfani.
Sai suka ɗauko kenan yawa.
NBS, National Bureau for Statistics. Sai suka ɗauko abin da suka yi tsari ko kuma wani alƙalma da ake ce mishi Multidimensional Poverty Index. Duk wani ɓangare na rayuwar ƙasa, duk wani ɓangare na tattalin arziki, duk abin da ka sani, kuma ba su kaɗai ba, sai suka ɗauko different organizations, ƙungiyoyi, ku zo ku taya ni. To wannan kaɗai ka gane da aka ɗauko ya nuna kowane ɓangare sun ɗauko tsaro, sun ɗauko tattalin arziki, sun ɗauko yaƙi da cin hanci da rashawa. To duk waɗannan abubuwa a dunkule shine kaga ya jefa ɗan ƙasa mutum miliyan 133 cikin abin da ake cewa ba talauci ba, abin da suke cewa matsanancin talauci, abin da ya jefa ƙasar nan kenan. Saboda haka in ka ɗauki grade misali yau a jarabawa, in ka ɗauki 35% tunda 65% na ƙasar nan a in poverty, in ka ɗauki 35 misali su ne ba sa cikin talauci. To in ka je za a yi makin, kaga shugaban ƙasa ma bai samu pass mark ba ma, dan pass mark 40 ne bisa 100, kaga shi 35 bisa 100 ya samu, kaga a nan yayi fail.
La'akari da ita hukumar ƙididdiga.
Kwarai da gaske da ta yi misali. To kaga misali mai shugaban ƙasa zai zo ya faɗa talakan Najeriya yanzu misali, in ka ɗauki kawai rashin tsaron nan misali, kwanan nan za ka ga, kai ba kwanan nan, satin, duk ɗan arewa wanda yake ƙasar Nyamurai a cikin ɗarɗar yake, ko ta ransa ko ta dukiyarsa misali. Kuma ka duba ka gani, ɗan sanda ma bai tsira ba a can misali nake faɗa maka.
Me suke wa mutane?
Kisan gilla misali. Sannan in ka ɗauko ina ne larger constituency ɗinsa Najeriya baki ɗaya, to in ka sake ɗaukowa ina ne daga shugaban ƙasa ya fito arewacin ƙasar nan misali, ka ɗauki yanzu arewacin ƙasar nan a wani hali take ciki misali. Arewacin ƙasar nan, nan aka fi ko ina yanzu kidnapping, nan aka fi ta'addanci, nan aka fi banditry, nan aka fi talauci, nan aka fi shan ƙwaya, nan ƴaƴanmu ba sa zuwa makaranta, nan aka fi mutuwa.
Wannan duk ƙididdiga ce.
Duk ƙididdiga ce. To in ka ɗauko kuma abin da muke cewa microsome, sai ka ɗauko jihar Katsina a yanzu wani hali take ciki a rashin tsaro, rashin haɓaka tattalin arziki, riƙon sa kai na kashi, ko ba gane ba.
Amma honorable-
Wanda misali shi kansa gwamnan ya mata misali nake faɗa maka. A to ai kaga yanzu me suke cewa da aka fito da wani ƙididdiga, sai ka ce a'a, ka san su kullum ba sa laifi, sai suka ce a'a, wannan talauci ba mu bane, gwamnoni ne. Gwamnoni kuma wani ansa kaji sun basu, su ma sun ba su ansa daidai da su gwamnonin ƙasar nan. Suka ce ka gaza a maganar tattalin arziki, ka gaza a maganar tsaro, ka gaza a maganar cin hanci da rashawa. Saboda haka
Amma ba su faɗi ya ba su Paris Club, ya ba su kuɗin mai duk domin su farfaɗo da talauci.
To misali Bari in faɗa maka.
Duk ba su faɗi wannan ba gwamnati.
To ai Abin da nake so in faɗa maka, misali, za ni ce ta tadda mujimu da na gaba ake gwada zurfin ruwa. In uba ko kaka, ko ba gane ba, ko kakan kaka ya zama na misali ya gurɓace, misali haka shi ma na baya zai biyo, ko ba gane ba. Shi sa haka na baya zai biyo.
Honorable, kalli batun tsaro, batun tsaro da kake magana kuma ya lalace.
Na'am.
Kafa ka zama cikin mutanen da shugaban kasa yake kira cewa ba a kwazozanta aikinsa.
To.
Ka kalli abin da yake faruwa, yadda ake saka bamabamai a mabuyar wayannan yan ta'addan, ana ganin ma akwai wanda an kashe shugabannin su, ana ta saka musu bamabamai.
Ka gane?
Ba kwa faɗin irin wannan, honorable.
Bari faɗa maka wani abu, Muzammil. I is a more of propaganda. Ka gane, dan a ce kaman kare ne ce ana biki a gidansu ya ce magani a ƙasa. Ka je ka ga a wani hali yanzu mutanen Zamfara suke ci. Kana gani hakimi guda fa aka kashe wannan satin. Ka je ka ga irin halin da suke ciki. Ka je ka ga an daina samu haraji tsakanin ariyar misali Zamfara, tsakanin ariyar Katsina, tsakanin ariyar Niger. An daina saka musu haraji, an daina kashe su. Ai shi ne nake faɗa maka, ka ɗauko ƙasar baki ɗaya. Sai kuma yanko maka yankin arewacin ƙasar nan. Sai na ɗauko maka case study na Katsina State. Wanne ne misali aka samu sauƙi? Har yanzu 'yan ta'addan nan, ina faɗa maka Muzammil, suna cin karansu ba babbaka. To bari dai in faɗa maka wani abu. Yanzu ba ƙwallo aka yi ba? Coach ɗin Brazil cewa ya sauka. Kaga ba in ka duba ya ci wasansa. A penalty aka fitar da shi. Amma ka duba wannan fa wasa ne fa, ba magana ƙasa ake ba, ba magana rai ake ba, ba ga magana dukiyar ƙasa ba. Yace a'a, wannan kawai a penalty da aka fitar da ni ina coach na Brazil na gaza, ga aikin ku, ku samo wanda misali zai ci gaba da jagorancin nan. Amma misali yau ka faɗa min jami'an tsaron nan kaf da irin triliyoyin da aka fitar aka bayar, ka taɓa gani an binciki wannan ɓangaren?
Aka ce batun tsaro ba a bincika.
Waye ce maka? Wannan zance ne, ko ba gane ba, abinda ba
A gwamnatin nan ba ta binciki da zuƙi ba.
Allah ya maka albarka. Kuma da ya kai misali, da ya kai har yanzu misali a'a, ta bincike da zuƙi ai ba a gwamnatin ta yi ba, amma duk wanda ya sabin a gwamnatin ta a maganar tsaro ba mutum ɗaya rak a yau da muke zancen nan da aka bincika.
To kaga ana binciken kenan. Kuna ganin wani abu da yake a ɓoye ne da ya kamata.
Kaga kana magana tsaro, sai kuma na faɗa maka ka dawo magana tattalin arziki. Misali yau Najeriya, na faɗa maka, ita ce ta ɗauki baƙin kambu na baƙin talauci duk duniya. Yanzu mu ne number one capital poverty of the world. Kuma ina faɗa maka an gama magana talauci.
Aka ce India ce
Ai mun yi overtaking India. An gama yanzu maganar talauci, an gama maganar fatara, yanzu maganar tsiya ake, Muzammil. Yanzu abin da halin da ɗan Najeriya ke ciki kenan.
Wanda suke kiransa multidimensional poverty.
Poverty din kaji.
Talauci ta fuska daban-daban.
Ta kowane ɓangare, ka gane. Sai ka ɗauko kuma maganar cin hanci da rashawa. Tun da ake a ƙasar nan ba a taɓa cin hanci da rashawa misali irin wannan gwamnatin ba ta shekara 7.
Yana daga cikin fa babban abin da suke yaƙi da shi fa.
Ai ina faɗa maka ai babu yaƙin, ko ba gane ba. Yaƙin na faɗa maka irin abin da muke ce cosmetic surgery ne.
Amma kana faɗa wani ba hujja ba misalai.
To bari to bari baka misali.
Wani sai ya ce to kawai faɗa ne.
Ka ɗauki NNDC ana COVID.
Hukumar kula da Niger Delta.
Delta nawa aka share a nan gurin? Over 80 billion ya share.
A ban sani ba.
Ya zo ya makarkata a majalisa ya faɗi, har yau ba a san makoman wannan mutumin ba. Misali a wanne yake ciki? Kana gani ma an sake board din wurin so biyu, ana sake mata board, ana sake mata management. Kaga wannan story din ya tafi. Sai ka ɗauko, ina faɗa maka misali yau gwamnonin da aka saki a wannan bayan what an ɗaure su aka ce ku tafi mun sallame ku. Sai ka ɗauko misali accountant general misali na federation, shi kaɗai misali abin da ya share 109 billion misali nake faɗa maka.
Biliyan 109.
Miliyan 109. Kar ka manta na faɗa maka akwai Polaris Bank wanda da sunan ta Skye Bank, MD ɗin, ko ba gane ba, abin da ya share over 450 billion, ka gane?
Biliyan 450.
Yawa, yana nan yana Ya tun da ayeni ba, yana nan yana cin karansa, ko ba gane ba, babu baka.
Wai shi kaɗai?
Kwanan nan ma in ka duba, saboda watin ka rasa ma me zaka ce wa ƙasar nan, kana gani ita ma ana cewa Polaris Bank din an sai ta a biliyan 50, bayan CBN ta saka wannan bankin 1.3 trillion ta yi bailin ɗinsa out. Sannan wai shi wannan wanda ya sai bankin ma wai an bashi wai dama ya biya wannan bashin a shekara 25. Ina faɗa maka wannan in ka zo magana CBN kenan, corruption. Dama kullum ina faɗa maka Central Bank da commercial banks su ne iyayen corruption. In ka zo na faɗa maka mother of all corruption ita ce magana NNPC da oil marketers ɗin nan, wanda zan fitar maka da alƙalama na kawai wannan satin. Sannan uwa uba na faɗa maka in ka zo ministries da MDS da agencies, mun baka da example guda ɗaya yanzu da accountant general, mun baka agency guda ɗaya NNDC, mun baka, barin ƙara maka wata misali. A misali in ka ɗauka NPA wanda aka kori managing director ɗin.
Ina ne NPA, hukumar mai?
Nigerian Port Authority, wanda shi ministan yake zarginta ta yi generating ɗin Kuɗi biliyan 168, amma bata saka sa asusun gwamnatin tarayya ba.
To. Ta samar da kuɗi. Ina ta saka to?
Oho.
Shi ya zarge ta.
Shi ya zarge ta. A wannan dalilin aka dakatar da ita, an kore ta ba a kore ta ba dai an
To amma dakatarwa an yi hukunci kenan.
Ai misali babu wani hukunci. In ka duba yanzu ita ce ma take ga kafaɗar ta ga kafaɗar Bola Tinubu a duk kamfen ɗin nan misali.
Ita ɗin.
Ita wannan yarinya misali nake faɗa maka. To in ka duba misali zaka ga ina maganar misali yaƙi da cin hanci da rashawa, kaga babu shi nake faɗa maka. So kaga in ka duba waɗannan ɓangare guda uku zaka ga ko ina in totality shi shugaban ƙasa misali ya gasa. Saboda haka su kuma na gindinsa wanda ake cewa kitchen cabinet, kullun psychologically kullun suka zo abinda suke zuga shugaban ƙasa shine massaging ego ɗinsa, ai kayi wa ɗan Najeriya komi, ba abin da bai mishi ba baba. Saboda haka girma duk mutumin da ya kai shekarun shugaban ƙasa irin waɗannan abubuwa yake son ji misali.
Amma fa mun ji shugaban Ƙasar Amurka Joe Biden ya yaba wa Buhari fa a wannan satin, a wannan tafiyar da
Ni tsakanina da Allah ban ci ba, ko ba gane ba, ban ji yayi ba mushi ba. Kuma wancan misali
Ya ce shugaba ne shi abun koyi. Na gani ni da ido.
Bari in faɗa maka- bari faɗa maka wani abu. Yau in shugaba dan mulkin mallaka ya yaba shugaban ƙasar ka misali, ko ba gane ba, ba wani abu ba ne. Saboda me? Su abin da suke so kullum in shugaba ya zo, in ya tsaya ta ƙasarsa su nasu ne, In ya rusa al'ummar ƙasarsa su nasu ne.
Allah ya kyauta.
Su abin da suke so kenan. Amma duk shugaban ƙasa yau wanda ya tsaya ya ce a'a, ƙasata, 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 al'ummata, al'ummata, to shine maƙiyinsu.
Honorable, kaɗan shashayi za mu dawo mu ji kalaman Muhammad Gudaji Kazaure mai tiriliyan 80 da wani abu. Amma kafin nan baran je ga barista Umar Usman Dan Baito, lauya mai zaman kansa. Barista, ka ji yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je a Amurka, ba a Najeriya ba, yake cewa shugaban ƙasa a Amurka ya yi iyayensa domin ya fitar da ɗan Najeriya daga halin da yake ciki. Barista, ya ka kalli waɗannan kalamai na shugaban ƙasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Alal haƙiƙa, idan ka kalle shi jawabin shugaban ƙasa, ka kuma kalli achievement ɗinsa, Da isamu, to zaka ce to satin digiri akwai abin da zai iya buƙar ƙirji.
Nasarorinsa. Ta wani ɓangaren
wani ɓangaren, kamar yanzu kafin zuwansa zaka ga akwai local governments wanda tutocin 'yan Boko Haram ne a tsaye, ba tutocin Najeriya ba. Ma'ana wannan ɓangaren yana under siege wajen local government 10.
Wato an kame shi.
Eh, to amma shi shugaban ƙasa yana bugar ƙirji.
Barista, ba haka ba ne.
Yana
Ina faɗa maka, kafin wannan lokacin, kar ka manta akwai sojojin haya wanda san bata su isa ka kawo su suka yi liberating wannan local government 17. A wannan dalili, barista, aka ma ɗaga zaɓe. Ka gane wannan abin ko ba gane ba? Sun san kullum ina faɗa maka, 'yan Najeriya duk duniya ba mai saurin yafiya, ba mai saurin mantuwa irin talakan ƙasar nan. Shine ake karkatar da hankalinsa misali.
Eh, amma shi ba shugaban ƙasan ya ɗora akan aikin.
Kuma bacin haka shi shugaban ƙasa, wannan ina gaya maka abin da shi shugaban ƙasa yake tafiya a kai, cewa kafin ya zo da sanda izo ya samu local governments ɗin Najeriya da tutocin 'yan Boko Haram, kuma yanzu yake buƙar ƙirji cewa a ƙarƙashin mulkinsa cewa an kore su, shi yake riƙe da madafin iko, wanda mu kuma talakawa mu ma we are living witnesses. Da zaka ga a masallacin Juma'a, a kasuwanni da tashan motoci ana samun sporadic tashin bama-bamai.
Ba mai kan mai uwa da wabi.
Da kuma bindiga, harbin bindiga. To shi yana buga ƙirjin cewa ya kawo ƙarshen wannan a mulkinsa.
Kan mai uwa da wabi.
To wannan ta ɓangaren tsaro kenan. To amma kuma idan ka tsaya ka kalli ta ɗaya ɓangaren kuma abubuwan da suka faru a ƙarƙashin mulkinsa, sai ka ce kuma ɗan Najeriya bai taɓa ganin irin wannan matsalar rashin tsaron ba. Kamar yanzu idan ka ɗauki harkar banditry a lokacin Jonathan, Waɗannan bandit da barayin daji A lokacin Jonathan ba su da wani tasiri a Najeriya.
Ta da kayan baya. Yan bandit, da barayin daji.
Al misali, in ka ɗauko talaka a kan hanya ka tambaye shi menene bandit, bai ma san shi ba. To amma a wannan gwamnatin aka samu zaka ga su ma sun zamanto wasu warlords da suke kakabawa Suke kakabawa mutane haraji.
Sun zama gwamnati ne.
Al misali, in kana son ka je gonarka sai dai ka je ka abun nan. Abubuwa ilalace a ƙarƙashin wannan tafiyar, ya zamanto zaka ga al misali duk wanda zai tafi daga Kano zuwa Abuja, kana barin Kaduna to ƙirjin mutum zai fara palpitating din duka uku uku saboda kada a haɗu da miyagu a hanya. To idan ka tsaya kai la'akari, al misali harkar matsalar insecurity da ta yi katutu ne kafin lokacinsa a North East ɓangaren
Barista, ina so ka gane, ku ne iyayen turanci. Akwai difference between insurgency and insecurity. Kamar yadda na faɗa maka, shi sa nake ce maka mu dinga recalling abubuwan mu. Kullum ina faɗa in Najeriya akwai bambanci da insurgency da Insurgency raguwa yi lokacin Muhammadu Buhari, shine ni ban yadda da kai ba.
Insurgency da insecurity. To menene insurgency?
Yawa, shine ni ban yadda da ma gwamnatin ƙasar ba.
Shine insurgency.
Yawa, na Tawaye ga ƙasa.
Tawaye ga ƙasa.
Wannan kuma insecurity ne.
So amma idan ka tsaya ka kalle su, amma Honorable, duk gabaki ɗaya
akwai difference between insurgency and insecurity.
Shi insurgency wanda yake faɗa da gwamnati.
Exactly.
Shi kuma insecurity kowa da kowa ne.
Kowa.
To.
Idan ka tsaya ka kalla, al misali, kowanne da akwai irin nasa yanayin. Al misali, a lokacin Jonathan da kuma lokacin farkon zuwan General Buhari an yi suppressing din insurgency a ɓangaren North East, amma kuma yayi sprouting.
Can ya lafa.
Ka gane, ya tashi a ɓangaren Iyamurai.
Kuma ya
Ka fuskanta ko? A nan aka samu ECN, waɗannan Eastern Waɗannan
ESN. ESN.
ESN.
Da IPOB.
Da IPOB na Nnamdi Kanu. A nan aka samu Sunday Igboho. To saboda haka zaka ga matsalar tsaron da da babu ita, ka fuskanta ko, a kudancin Najeriya, a da yammacin Najeriya.
yammacin
To kuma a wannan gwamnatin sai kuma Ta zamanto ta yi tsamari. Sannan in baka manta ba, al misali, a ita wannan gwamnatin shine aka samu matsalar lokacin da aka kama jirgin ƙasa, ka fuskanta ko? Wanda kafin wannan information ya tabbatar cewa majalisa sun samu security report wajen so 40 cewa za a kawo wa titin dogo hari, a yi wani abu, aka ƙi. Su kuma mutanen nan da suka kawo hari, abin da suke cewa a ba su mutanensu su saki waɗanda ake riƙe da su. Daga ƙarshe aka kisa kan mutanensu, ka fuskanta ko? Suka zo wajen da yana daga cikin a wurin da ifi tsaro a Najeriya, suka yi liberating ɗin mutanensu, suka kuɓutar da su. To kaga in a ɓangaren tsaro ne, to sai ka ce wannan an shiga la haula wala quwata. Ɗan ta'adda zai iya zuwa inda ake tsare da masu laifi, ifasa ya tantance iya mutanensa ya tafi da su. Gwamnati ba za ta iya zuwa ta bi diddigin su ta je inda abubuwan 'yan ta'adda suke ta iya.
Wai a kalaman shugaban kasa, wai da bai yi ƙoƙari ba, wataƙila da abin ya faka.
To ni abin da nake fuskanta Shine ni abin da nake gani, ka fuskanta ko? Ya yi ƙoƙari akan daƙile 'yan tada kai baya ta satan digiri. Ka gane, waɗannan jirage Tucano da aka kawo, zaka ce sun ɗan yi ƙoƙari a wani abu. Sannan kuma an samu matsala ta ɓangaren internal security, ka gane ko? Security mutane a cikin gari da wuraren mu'amalar su. Ka kamar mu nan jihar Kano, taimako ɗaya da Allah imana, ko da yake taimakon da Allah imana ya fi ɗaya, amma yana daga cikin taimakon da Allah imana, babu wani gagarumin daji a kusa da jihar Kano. Da akwai daji da ya makotake mu, ka fuskanta ko? To da mutane sun ga yadda ake yi, tunda su 'yan ta'addan nan kamar makotaka suke zaune A'a, da su da gwamnati kai.
Nan za su shiga su faki. Da daji.
Al misali, gwamnati tana cikin gari, su sana daji. Saboda haka duk garin da suka makotaka, to wannan garin ya shiga cikin tashin hankali da musiba.
Da kayan tsokana ya ka farfala.
Wannan idan ka kalli ɓangaren tsaro kenan, ka fuskanta ko? Idan ka kalla ta ɓangaren noma, shugaban kasa kullum yana bugar ƙirji, yana cewa in ma ka ki ka je gona, yunwa za ta fafari cikin mutum, ta dole sai ya tafi. Yana bugar ƙirjin cewa yanzu Najeriya tana iya samar da abincin da zai ci da kanta. To amma idan ka kalli zahiri, ka fuskanta ko? Alal hakika ni a fahimta ta ba haka ba ne ba. Ka fuskanta, talaka in ka tambaye shi wannan nomar da gwamnatin tarayya ta zo da ita take cika baki a kai, alheri ta haifar mar ko kishiyar haka, wace amsa talaka zai baka?
Sun taɓa fidda ƙididdiga ma nawa aka kashe daga zuwa misali a fannin noma?
Ni ba zan iya riƙe wannan ba, amma dai talaka shi aljihunsa zai gaya masa cewa kafin gwamnatin masu gaskiya ta zo, to da yana samun shinkafa a cikin arha da lasinama, yana samun ta naira 7,000, amma yanzu irin wacce ike siya 7,000, 6,500, yanzu sai ya tara naira mai gugan naira 37,000 zai siya. Ka gane ko? Talaka da ike siyan jarka 25 liters Na mai a naira 6,500, yanzu sai ya tafi naira 35,000.
Ta mai.
Talaka da ike siyan taliya naira 1,500, yanzu sai ya siye ta wajen naira 3,000, kai wajen naira 5,000.
Akwai ta 9,000. Ai mafi karamar ita ce 7,000.
To ka gane ko?
Mafi kankanta.
To ni ka san abin da yasa ka san abin da yasa ni na manta kuɗin ta?
Anya barista kana zuwa kasuwa kuwa? Eh.
Wallahi wani dan uwana ne a Singa, sai ya ce mun, "Barista, bari in baka wata shawara.
Na'am.
Maimakon ka dinga siyan wannan kwali kwalin, yanzu kamfani suna yin buhu mai L, ka fuskanta ko, na makaroni da na taliya."
Oh. To ai shikenan.
Yace wannan in ka siye shi, ka gane ko?
Barista, baka san me Najeriya take ciki ba.
A'a, na siya da yawa. To ka fuskanta ko?
Eh.
To idan ka tsaya ka kalli wannan masa'uliyar, shi talaka in ka tambaye shi cewa zai ba wa shugaban ƙasa pass mark, makin cin jarraba a ɓangaren noma, da kuma talaka iji ya ƙoshi da talaka isamu walwala.
Na'am. Na'am. Amma fa su manoma fa suna munna. Sun samu arziki.
Wato shi isa kaga kamar inda honorable yake faɗa, ai kundin tsarin mulkin Najeriya a section 14 cewa ike "The security and welfare of the people shall be the primary concern of the government."
Na'am. Na'am.
Ka gane ko? Kula da security da kula da walwala, jin daɗin talaka, to shi gwamnati ya kamata ta sa a gaba, Na farko.
Tsaro. Shine aikinta na farko.
To saboda haka talaka idan ka waiwayi walfayarsa ka ce shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari akan jin daɗinsa da walwalar rayuwarsa, saurari amsarsa?
Ka kamata ya shugaban kasan Shugaban kasan ya kafa kwamiti a duk 'yan Najeriya ɗaya bayan ɗaya. Mun tsara rayukanku.
Yes.
Mun ba ku walwala. Ya kamata ya ji wannan amsa daga 'yan Najeriya.
Ana jin daɗi. Alal misali, ka gane, talaka yana ci ya ƙoshi, talaka yana samun 3 square meals, ka gane ko?
Ko sai ka dinga ganin mutane a tsaye suke ramewa. Sannan idan ka tsaya kai la'akari, shi kansa a ɓangaren tattalin arziki, duk wani basic necessity na rayuwar ɗan adam, kafin wannan zuwan gwamnatin kusan komai ya ninka so biyar, wanda kuma shugaban ƙasa ya kamata ya tsaya ya mai da hankali. Wato idan ka tsaya kai la'akari, Haji Muzammil, yana daga cikin alkawarurrukan da shugaban ƙasa yi, wanda kuma shi kansa talaka yana daga cikin abubuwan da ike da hope cewa in Allah ya kawo wannan gwamnatin da i zaɓa, ƙarshen wahalarsa ta zo. Ka fuskanta ko? Shine shugaban ƙasa ya yi alkawarin cewa zai gina matatun man fetur ɗaiɗai duk shekara, itayar da guda hudun da ake da ita. To idan ka ɗauko in terms of capital project, shugaban ƙasa bai taɓa samun ƙuri'a a rayuwarsa ba. Consistently duk sanda za a yi zaɓe, shugaban ƙasa sai ya samu at least ƙuri'a miliyan 12 daga arewacin Najeriya. Tun da ita takara bai tsaya ba. To amma gwamnatin masu gaskiya da amana, shugaban ƙasa da ya fuskanci 'yan arewacin Najeriya ba abin da suke kishirwarsa shine a ce yau ga tashar jirgin ruwa ta zo arewa. Ka san the moment kai drainage din ita teku ta shigo nan, ka fuskanta ko Najeriya ta rabu, su 'yan can ba su isa su zo su ce za su cike ba, saboda ai ya zama international waterway.
Eh, ya zama na duniya.
Ya zama Hanyar ruwa ta duniya.
hanyar ruwa ta duniya.
Suna ji suna gani jiragen ruwan mu za su yi sailing. Da shugaban kasa ya fuskanci haka, dab da zaɓe ya zo, ka san Malam Umar Yar Aduwa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa yana aljanna.
Amin, saboda ma'aiki. Amin, amin.
Sai da izo Lakwaja aka fara yashe teku inda jiragen ruwa za su dinga zuwa. Jonathan yana zuwa sai i kwashe kuɗin daga nan, ya ce zai mai da shi, ya ce dagwalon Niger Delta. To mai girma shugaban ƙasa da izo, talaka sun ma fara tunanin a'a, dan kada i ci gaba da Kalakwaja, ƙoƙarin Yar Ado na farko i rufe nasa ƙoƙarin, sai ya ce shi a bari za a yi. Kuma abin takaici, shugaban ƙasa da kansa i jagoranci da 'yan jarida da jami'an gwamnati da kowa da kowa, aka je aka buɗe tashar jiragen ruwa, aka yi kwamishinan Ai aka kaddamar da abin nan.
Ƙaddamar da a fara aiki.
Amma yanzu yau da gobe ta tabbatar wannan abun ba gaske bane. Shi isa Tambuwal da ije campaign Niger ike cewa to gwamnatin nan, ka gane ko, ku 'yan Neja mago mago ta yi muku da ta zo ta buɗe abin da an san a gaske ba shi bane ba. 'Yan Najeriya in ka ce sa auna a sikeli irin wannan abin da aka yi musu, ka gane ko, tunawa za su yi da shugaban ƙasa na san barka ko kishiyar haka akan wannan. Shi isa
Wato da an jawo ruwan nan ko an raba Najeriya, arewa ta arziki.
kuma Bari in gaya maka, ai shi ruwa arziki ne, wanda kuma fa a yanzu akwai jirage haptostranin ɗin tafiyarsa aka fara yi daga Lagos zuwa Onitsha, saboda akwai wani gaɓar jirgin ruwan dai da za a ƙara yi wanda ake cewa jirgi zai iya zuwa daga China har zuwa Onitsha. To kaga ya ilahi, mu fa nan aka bada ƙuri'a, kuma ai bai kamata Ta arewa, to ai su su zaɓe shi ba a wancan lokacin, wani garin Yamurai ya ci?
Kuma ta arewa ta fi mutane. Kuma an musu ruwan su
Ka fuskanta ko? Saboda haka ka san a adalci irin na shari'a Allah, doki da aka je jihadi da shi, wallahi sai an raba ganima an bashi.
Da shi ma dokin.
Mara doki in aka bashi rabo, mai doki sai an bashi rabo biyu, da nasa da na dokinsa, saboda adalcin shari'a. To ai kamata i ba a hana maba da rago fata. Saboda haka wannan abu ne da zai haɓaka tattalin arziki, ya cire al'umman nan ɓangaren daga talauci, ka gane irin abubuwa. To sannan kuma idan ka kalli uwa uba mai ike kawo wa al'umma ci gaba economically, viability din economy, ƙarfinsa da Ƙashin bayansa da ƙarfinsa ya dogara a wutar lantarki.
Motsawa tattalin arziki daga ƙarfinsa. Haka ne.
Ka fuskanta ko? Haka shi ma aka ƙara yin alkawarin ƙanzon kurege, ba irin maganar da Fashola.
Ko honorable ya ce wasu bata baki ne, an ce megawatt ɗin Najeriya ya je 18,000, amma honorable ya ce su bata baki ce.
Ai ba wannan ba.
Suka faɗa, eh.
Yan Najeriya kullum gaira musu ake yi cewa a Mambila aikin wutar lantarki an kusan gamawa, sai da aka taho sakanta aka kawo sabon minista a lokacin yake cewa jihar Taraba bata kai ga jallin mata ba wa gwamnatin tarayya filin wajen da za a yi aikin wutar lantarkin ba, ballantana a yi.
Amma to me yasa shugaban ƙasa ya karɓa aikin kuma duk ba a yi wannan abu?
To ka gane, ni ban san dalili ba. Ka san shi abu da ake cewa ita in ka ce kai mai gaskiya ne, to fa kai kamar farin yanki ne, ko yaya digon baki yayi yanzu zai zama visible.
Allah ya kyauta.
To saboda haka idan kuma ka ɗauke wannan, kafin mu karkare, ai babban abin da so 'yan Najeriya su tuna da shi shine harkar man fetur. Abin da ifi dagewa kenan, kuma shi shugaban ƙasa Matthew yana da experience akan harkar man fetur.
Shi yasa mai zama ministan mai.
A lokacin gwamnatin Obasanjo da aka gina refineries ɗin nan, matatun man fetur, kasan shine ministan Man fetur a Najeriya, ka gane, na mulkin soja, yana da experience a wannan lokacin. To shi sa ma yake buga ƙirjin cewa guda huɗu da ba su da lafiya duk zan tashe su, sannan zan gina duk shekara guda ɗaya. Ka gane, yanzu an shekara 7 ko guda ɗaya bata tashi ba. Duk waɗannan alkawarin da aka yi na guda huɗu da za a sake ginawa ba wanda aka yi. Kuma yanzu akwai abin da ita matatan man fetur, ka gane, ta Port Harcourt, kuɗin da aka ware cewa za a gyara ta, wanda kuma ta zama operational ta fara aiki sai wannan gwamnatin ta sauka. A lokacin Atiku Abubakar yake babatin cewa a Atalanta akwai makamanciyar wannan da take da capacity, ita fa wannan shekarar ta wajen 40, ka gane, ta zama ya gwalgwal ma ba gwaggwa ba. Ka fuskanta ko? Kuɗin gyaranta wajen dala biliyan 1.5, wanda ka gane ko za ka sami irin ta Atalanta ka gane ko, wacce kawai kwanto ta za a zo a ɗora kuma kuɗin ta bai fi biliyan 1 da dala miliyan 200, wanda kana da canjin wajen dala miliyan 300, ka fuskanta ko?
sabuwa, sabuwa fil, Kuma wacce sabuwa, wannan gyara.
Amma ba a je an abin nan ba, aka ɗauko gyara.
To Allah ya kyauta.
To saboda haka in ka kalli waɗannan abubuwan sai ka ce shi talaka in shi zai evaluation, an yi masa abin da zai ce ba zai manta ba.
Allah ya
Saboda haka ni a wajena a ce wai wannan mulkin in ya ƙare wani zai zo talaka ice gwara wannan, to wallahi duk wanda ya faɗa haka bai yi wa talakan Najeriya kyakkyawan fata ba.
Allah ya kyauta.
Kada Allah ya kaddara talakan Najeriya ranar da zai ce wai mulkin da zai zo na gaba gwara na jiya. Ai duk wanda ka ji ya ce ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. In Allah ya da mu kuma dama yaƙinin mu ɗaya ne, mu kullum muna da yaƙinin alƙawarin Allah baya saba. Allah ya ce sai ja'ala Allahu ba'da usrin yusra.
Allah ya kyauta. Na'am.
Allah zai kawo sauƙi bacin tsanani.
Bayan tsanani.
To mu ku akan wannan tsarin muke, Allah ya kawo mana sauƙi.
To Allah ya sa tsananin ya je ƙarshe ya koma saukowa.
Amin, amin.
Honorable Amanullah.
Na'am, Muzammil.
Ana tsaka da wannan an sace kuɗi can can ya ɓata, ba a gina can ba, sai aka zo na ɗan majalisa Muhammad Gudaji Kazaure daga jihar Jigawa, ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa shi a cikin wani kwamiti da ya ce su je su bincike kan kuɗaɗen da ake samu na shiga da ake sawa kayayyaki. An ce kuɗaɗe sun ɓata, sai ya ce a binciken da suka yi sun gano tiriliyan 80, ina ji da wajen 7 ne ko da 9?
Da shida.
Da shida sun ɓata. Fitar wannan sakamako da Muhammad Gudaji Kazaure ya fitar a matsayinsa na memba na wannan kwamiti, fada shugaban ƙasa, ba shugaban ƙasa ba, sai ta ce ta ma soke wannan kwamitin, babu shi. Shi Muhammad Gudaji Kazaure ba memba ba ne, babu shi a cikin. Kuma wannan abin da ya faɗa, kuɗaɗen nan babu su, abu ne da wanda yake a iska kawai. Kuma za mu so mu ji ya aka shugaban ƙasa ya kafa wannan kwamiti, kuma me aka ba wa Muhammad Gudaji Kazaure? Da gaske ne an sa shi wannan kwamiti ya je, nawa ya gano, sannan akwai yiwuwar za a samu wannan kuɗin, in akwai su ina suka bata?
To Muzammil, abin da zaka gane, kamar yadda na faɗa maka ne nake cewa tunda Allah ya kafa ƙasa Najeriya ba a taɓa cin hanci da rashawa ba irin wannan shekara 7 din.
Na'am.
In ka duba ita gwamnatin, kowa sarki ne, ka gane?
Na'am.
Kuma gwamnati ce da kowa zaman dan marina yake, wani ya kalli gabas ne, wani ya kalli yamma, wani ya kalli kudu, wani ya kalli
Ta yaya kenan ana aiki ana kuma?
A ina faɗa maka, duk wanda ya kama inda ya kama inda aka saka shi, abin da yake gani wannan dukiyar, ko ba gane ba, da amana da aka bashi ta zama dukiyarsa halak malak. Misali nake faɗa maka, kafin ka gangaro, misali kullum ina faɗa maka a program ɗin nan, kuma har gwamnatin ta gama har bayan ta, in kana so ka gyara tattalin arzikin ƙasar nan, in kana so ɗan Najeriya ya numfasa, in kana so ka samu walwala, to sai ka yi gagarumin aiki a wuri uku. Wanda na faɗa maka, wuri na farko ita ce NNPC, ko ba gane ba, da oil marketers ɗin nan. Wanda na faɗa maka, shi shugaban ƙasa rantsuwa biyu ce a kansa, kuma sai Allah ya tambaye shi. Na farko shine shugaban ƙasa, na biyu shine babban ministan mai. Na biyun su ina faɗa maka, wanda na faɗa maka tattalin arzikin, ko ba gane ba, ya kamata su kula da shi da gudanawarsa da haɓaka shi, ita ce Central Bank da commercial banks ɗin nan. Na ukun su ina faɗa maka ministries ɗin nan. So yanzu in ka dawo magana Gudaji, ai sai ka sake dunkulo ta ka dawo magana Central Bank, ka gane? Ai Central Bank ake bincike, ka gane? Shi da ai abin da suke cewa ma da babu wannan kwamiti din, sai da Gudaji ya sake sakin takardar sannan suka ce ai akwai kwamiti din, amma an riga an rusa wannan kwamiti din. Kuma abin da yasa aka rusa kwamiti din, na farko badakalar da zai binciko, ina faɗa maka kare ma ba zai ci ba, saboda akwai badakala akan maganar stamp duties ɗin nan, ka gane? Akwai badakala.
Shi menene stamp duty?
Wato misali yanzu duk kwangila in aka yi a ƙasar nan da wani abubuwa da ake na gwamnati, kwangiloli, abubuwan tafi da gwamnati, akwai abin da ake ce 1%.
Na.
Yanzu da kana kwangila, in ka je akwai abin da ake ce 1%. Duk kwangilar da kai zaka cire kashi 1 a biya gwamnati, yau a tura.
Kaso ɗaya. In miliyan 100 ne, zaka cire miliyan 1.
Haka ne, in miliyan 100 ne exactly.
Zaka cire miliyan 1 ka ba gwamnati.
Yawwa, ka ba gwamnati.
Ka san shi Honorable, shi akwai doka, Stamp Duty Act.
Na'am. Yawwa.
Eh, to ita wannan Stamp Duty Act din, a ka'ida duk wata takarda, ka gane ko, da take legal document, yanzu ko agreement muka yi, tsakanin ni da honorable, wala ta haya, wala ta siyan kadara, wala makamancin haka, a ka'ida sai an yi affixing din wannan stamp irin na post office ɗin nan, kuma shi za a sa shi ne daidai da nauyin kuɗin wannan yarjejeniyar.
Na'am. Yarjejeniya muka yi da Ko ta gida.
To sai wannan law ɗin, dan mutane su zamanto suna complying, suna biyayya da wannan, sai ta ce ma in takardar wata mu'amala ta arziki muka yi ni da kai, ba a sa wannan stamp ba, to ita wannan takardar it could not be pleaded or tendered in evidence.
Kowa ya bi.
Ba za ka iya Ba za ka iya a gaban shari'a.
Wato dama shi stamp din na kan sarki ne ake buga. Shine wannan na yarjejeniya nake nufi ai.
Wanda ake A'a,
An kulle yarjejeniya, za a cire wani abu daga cikin yarjejeniyar.
Wanda barista yake faɗa maka, wanda ake so a post office, shine stamp ɗin nan. Wanda ka san wanda da muke zuwa mu siya mu posting din wasiƙa.
Na'am.
Ita yake faɗa maka.
Na'am.
Ba za ka iya Ba za ka iya gaya wa kotu cewa mun yi a mu'amala ta agreement kaza ba in babu wannan.
Za mu dawo. Sai da wannan.
Sannan
Wa a ina za ku yi? Sai kun yi sai ku kawo kotu.
Ma'ana wai inda rigima za ta tashi akan abin shari'a,
Wata shari'a ta tashi.
Na'am, eh.
to nan takardar da aka yi ciniki ba za ka iya pleading ɗinta ka ce ka gaya wa kotu cewa a'a, akwai wata mu'amala da muka taɓa yi da honorable ta arziki ta naira kaza ba, kuma takardar ko ka kawo ta gaban kotu, ka kawo takardar tsire, ba za ka yi amfani da ita ba.
Saboda babu stamp duty.
Sannan kuma duk wata mu'amala ta zirga-zirgan kuɗi, manyan kuɗi a bankuna da masaloli, to akwai percentage da za a zarar wa federal government wanda ake kira da suna stamp duty.
Na'am, wannan shine dokar.
Eh, shine.
Gwamnati ake bawa.
Eh, to kuɗaɗen wannan stamp duty din su ne suka dinga taruwa, suka dinga taruwa har ya Har ya kai kimanin wajen triliyan, ake tunanin triliyan 20.
Ba a ba wa gwamnati.
Dalilin kafa wannan kwamitin kenan.
To za mu dawo da honorable kana faɗa.
To wannan ita ce maganar.
Na'am.
Ka gane maganar stamp duties ɗin nan.
Eh, sai gwamnati ta ce ta rushe.
Saboda haka shi misali, a'a, shi yana gani misali shi shugaban kasa duk waɗancan makarrabai, ko ba gane ba, bai yarda da su ba.
Na'am.
Bari ya kafa wannan special committee din dan ai wannan bincike. Ganin shugaban kasa ya kafa committee din, ko ba gane ba, ka rusa wannan committee din. Saboda haka wannan bincike, ka gane, ya zama na an shiriritar da wannan bincike. Kamar yadda nake faɗa maka, da za a tono irin wannan badakalar, ka gane, da wanda shi Gudaji yake faɗa, to ina faɗa maka ma kare ba zai ci wannan badakalar ba. Na biyun su, ko ba gane ba, magana da yake a magana foreign exchange, wannan forex din da yake zance, akwai wani window wai A and E da sauransu, shi abin da yake zance shi ma in ka duba watan kaiwa da komowa.
Menene foreign window da ake magana? Muna so mu san menene shi.
Watan ka san magana canjin foreign exchange, magana canjin kuɗi, Dala da sauransu.
Da dala.
Saboda haka iya kuɗinka iya shagalin.
Shi ma akwai wata doka ne?
A'a, misali, a'a, suna da exchange rate kala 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 kala, wanda kusancin ka da gwamnati, kusancin ka da CBN, ko ba gane ba, mai uwa a gindin murhu. Kamar yanzu in muka dawo magana mai ne, kowa da farashin da ake ba.
Ba abin da nake nufi, mai guda zan iya bankaɗo akan
Shi ne nake faɗa maka, duk magana exchange rate ne misali. A'a, wani misali maybe an bashi misali a lokacin za a ce an baka dala a 360, misali nake faɗa maka. Wani an bashi a dala 305, wani an bashi kaza a dala 320, babu fixed price for wannan dala din. Shi ma duk da wannan binciken misali duk yana cikin terms of reference da aka bashi. In kaga wasiƙar da shi Gudajin misali ya fitar, ya tendering as an exhibit. So saboda haka ina faɗa maka abubuwa ne na faɗa maka da ƙasar nan kullum ina faɗa maka, the more you see, the less you understand. Kaga gwamnati ta zo ƙarshe. Waɗannan abubuwa nake faɗa maka shine gwamnatin da ta shiga wannan kundin tarihi na faɗa maka na gwamnati wanda ba a taɓa cin hanci da rashawa irin ta ba.
Har yanzu akan magana Gudajin, eh.
Shine nake faɗa maka ai. Saboda haka yake maka magana a wannan shekarun na magana stamp duty ɗin nan.
Eh, a shekaru nawa ne ya ce an samu?
Shi yana zancen a wannan lokacin na Muhammadu Buhari. Amma in ka ɗauko tun daga baya misali, haka ake ta wannan badakalar misali ta magana stamp duty, saboda an yi rigima tsakanin finance misali, an yi rigima da NIPOST, wane ne ma zai aje kuɗin nan, an yi rigima da bankuna, duk akwai wannan rigima.
Da dama na so ne wannan tambayar, waye a haƙu ya tara wannan kuɗin?
To ai shine nake faɗa maka, ita gwamnati ta kamaimai, ka gane, ta fito, ka gane, ta tsaya ma ta ce ga wanda zai tara. In ka duba ɗaya daga cikin abin da yasa aka rusa kwamiti din, shi chairman din na kwamiti sai aka ce yana da interest akan wannan.
Kuma ka san ita doka ce.
Ka gane?
Stamp duty din tana da alaka da harkar shi post office, tunda su ne custodians din stamp.
Ka gane?
Na gane.
To amma dan a ƙwace abin da ka hannunsu, har majalisa aka gabatar aka yi amending din dokar. Saboda wannan badakalar da aka gano cewa ga wajen triliyan 20 da a ajiye a kuɗin, ka gane ko, wanda to ai ana ce har yau ba a yi recovery din wannan kuɗin ba.
A da Triliyan 20 ɗin ma.
Eh, ka fuskanta ko?
Ai na faɗa maka, Kamar yadda ka ji yana faɗa, bankuna ne yake zargi, ko ba gane ba, da irin waɗannan almundahana ɗin da Central Bank. Saboda haka duk abubuwa ne, ko ba gane ba, suka kawo su ake ta yin su na faɗa maka, wanda muke fata muke buri bayan wannan gwamnatin ta tafi, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya azurta ƙasar nan, ko ba gane ba, da mai tsoron Allah, ya azurta tsayen nan da jajirtacce, ya tsarzata tsayen nan da jajirtar da namiji jan wuya, ko ba gane ba, wanda zai zo, ina faɗa maka, akalla a kasara ya dakila maganar cin hanci da rashawa da ake. Yanzu in ka duba abubuwan nan da ake kwanan nan, ai misali in In suka tsaya suka karasa, misali kamar DSS ɗin nan, shi ogan DSS misali, abin da ya akan magana mai, in ka duba magana NSA yanzu, abin da ya akan magana mai, duk waɗannan ya kamata ka fito ka yaba musu. Amma abin da ya kamata su yi kenan tun baya, ka gane ko, su san da arziki da talauci da rai da mutuwa dukkan shi yana hannun Ubangiji ne, ba hannun wani yake ba. Kuma dukkan su musulmai ne, kuma sun san ko ba daɗe ko ba jima zaka mutu, ko ba daɗe ko ba jima akwai ran hisabi. Misali kaga yanzu ai in ka duba DSS ne ta ba da wani, ta ba marketers wani awa 48 misali, wanda kaga ya kamata su hada hadda shugaban kasa, tunda shine babban mai minista, su ba shi gargaɗi.
Gargaɗi. Za su iya gargaɗin shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
Suna ƙarshen sa.
Kwarai da gaske, su bashi, su ce muna 48 har da kai shugaban kasa, tunda kai ne babban ministan mai. In ka duba yanzu shi kuma ya ba, ina ji sati 3 ma ya ba kwamiti din, shi National Security Advisor, su binciko su bankaɗo, ko ba gane ba. Allah ya sa ya tsaya daga ƙarshe ya conclude wannan binciken, ya fitar da sunayen kamfanonuwan nan, ya fitar da sunayen ma'aikata ko security ko ma'aikata NPC ko zuwa ne a duniya wanda muke raba daidai da arzikinmu, muke raba 50-50 da su. Kana ji yake faɗa.
Za a fitar suka ce in binciken ya kama?
Shi ne nake faɗa maka, ai sati 3 ya ba su, ina zuwa wata ɗaya su fitar da report ɗin, ka gane. So muna fata duk irin waɗannan abubuwa in ka duba za ka ga misali gwamnatin, ko ba gane ba, ta gaza in all ramifications misali.
Honorable, akan kalaman shi Muhammadu Gudaji Kazaure.
Na'am.
Tiriliyan 86.
Eh.
In aka yi la'akari da kuɗaɗen da ake fitarwar, wannan zai tabbatar da zargin da ya cewa tiriliyan 86 akwai ta, wannan kuɗin an sace?
To ai misali abin da zaka gane, har yanzu ko kuɗin nan ba su kai triliyan 36 ba.
A 86.
86, ai magana muke in trillions of naira.
Da yawa ma ba a san adadin su ba.
In trillions of naira. Saboda haka har yanzu kuɗaɗen nan suna ina? Suna Ministry of Finance ne, ko suna babban bankin ne, ko kuma suna wurin commercial banks? Wannan shine abin tambaya, Muzammil, ina aka kai waɗannan din? Sannan kuma ka san kamar yadda ka ji Gudaji ya faɗa, kuma muna faɗa, akwai triliyan 20 wanda aka ba gwamnatin tarayya bashi. To misali sai a tambaya, waɗannan kuɗaɗe da CBN ta bayar wani irin kuɗaɗe ne, ka gane, ta ba wannan?
Ana ta samun su.
Saboda haka in ka duba kamar yanzu da muke cewa primary aiki na gwamnati ko na shugaban ƙasa na farko shine kare rayukanka da dukiyarka. To ita ma misali Central Bank aikinta na farko, ka gane, shine te monetary and fiscal policies wanda za su haɓaka tattalin arzikin ƙasar mu, amma ba ta ba. Yanzu Central Bank ta koma commercial bank, Central Bank ta koma development bank, Central Bank ta koma bankin manoma, Central Bank ta koma microfinance bank. In ka duba ga scandal kwanan nan, microfinance bank ɗinta shi ma ana zargin an sace billions of naira, ko ba gane ba, amma kori MD din. Shi gwamnan Central Bank ya yi abandon din primary responsibility ɗinsa. Ko yanzu misali mi digressing, policy ɗin da ya kawo yanzu, wannan cashless policy da ya ce.
Policy wani tsari? Ba ka yarda da shi ba kai ma.
To ai misali ya zaka faɗo abu da shi rana ɗaya? Kamar duk abubuwan ka ɗauko, ai misali na faɗa maka an yi abu uku: ga committee ɗin NSA yanzu, ga ultimatum na DSS, ga kuma na faɗa maka wannan kwan, ka gane, wanda Gudaji ya zo ya fasa. To kaga in ƙasar da ta san ciwon kanta ne, kamata ya yanzu ya kafa ta abin da ake cewa shi ma special investigative committee, ka gane, wanda yes doka ta ba su dama su bincike waɗannan zarge-zarge da Gudaji Kazaure yi, ka gane, ya kawo su gaban committee ɗin a zo a bincike su ma a ba su kwata-kwata, ka gane, su ma a ba su kwana 30 su fito da wannan binciken. Dan me nake so nake faɗan wannan? Dan shugaban ƙasa, ka gane, ya ƙarasa mulkin sa cikin mutunci, cikin martaba, ko ba gane ba, ɗan Najeriya suna salaman salaman suna mishi addu'a. Amma misali in aka tafi a haka, sai dai mu ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Muzammil.
Barista Umar Usman Dan Baito, muna kan kalaman Muhammad Gudaji Kazaure. Na tabbata ka bibiyi kalamansa. Ga stamp duty, honorable ya fara magana, kuma kai ma ka ba mu fasararsa ta fuskar doka. Ashe ya shafi duk wata yarjejeniya da za a yi. Duk wannan yarjejeniya inda za ku je kotu ta tsaya muku, akwai kuɗi da ake cirewa a ba gwamnati. Wayannan kuɗaɗen da 'yan ƙasa suke tarawa gaba ɗaya aka ce an neme su an rasa. Muhammad Gudaji Kazaure ce sun kai tiriliyan 86, wanda a ciki za a iya biyan bashin Najeriya kaf tiriliyan 40 ne ko 50, a ɗora ma ana da wasu kuɗaɗen da za a yi ta malala ayyuka ba tare da an ciwo bashi ba. Iya ka kallo nan kalabai, tunda na ga har doka ta shigo.
To ni gaskiyar Allah, abin da ifi bani takaici akan wannan abun shine kaga ita Central Bank of Nigeria is a legal entity.
Na. Na.
Hukuma ce a doka mai tsayar da kanta da take da rai,
Hukuma ce da doka ta tare da.
wacce take da rai, A legal entity a yaren shari'a wanda za ta can sue and be sued, za ta
A independent.
Za ta iya kai ƙara kuma za a iya kai.
iya kai kara, za a iya kai kararta, za ta mallaki dukiya, ka gane ko, wanda a shari'ance za ta iya kai karar ofis ɗin shugaban kasa.
Na. Shi ita CBN.
Imana ko kuma shi ofis ɗin shugaban kasa ya kawo kararta. Shi kuma Emefiele shugaban hukuma, ka gane ko, to personality ta daban take da shi da hukumar CBN. Ka fuskanta, Emefiele daban, CBN daban. Yau idan wani ya zo in nuna CBN ya nuna Central Bank of Nigeria da hannu ya zarge ta da wani abu, ka fuskanta ko? To nauyin hukumar CBN ne ta kai kara kotu ko kuma kakakinta. Akwai ofis ɗin PPRO wanda aka ɗauke shi aiki domin ya kare muradun Central Bank of Nigeria. In kuma Emefiele ka nuna da yatsa ka ce bai yi daidai ba, to shi yake da haƙƙi ya kai kara ya kare Ka gane ko?
Shi kaɗai ta shafa.
Ko kuma al misali ko ya ɗau lauyoyi su kare shi ko kuma i Allah isa. Ka fuskanta ko? Shi kuma Garba Shehu kakakin shugaban ƙasa ne, yake magana da harshen shugaban ƙasa. In ya faɗa abu, shugaban ƙasa ne ya faɗa.
Na'am.
A ka'idar aiki kenan ko? To me ya haɗa ofis ɗin shugaban ƙasa da kare Central Bank?
Ma'ana bai kamata a ce
An nuna cewa Central Bank da Emefiele su ake zargin sun almundahana. Gwamnatin da take tai kamari a ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da cin rashawa akan abin da iwa mutane kamfen. In aka ce wani ɓarawo ne, ko da ɗanka ne, ko da yaron kantinka ne, ka fuskanta, to an sa question mark akan integrity ɗinsa. To kamata a ce EFCC, ICPC, ka gane ko, DSS sun dira a wajen. Amma a ce wai daga ofis ɗin shugaban ƙasa ake ƙoƙarin a ƙaryata wanda yake nuna cewa an saci dukiyar al'umma, kuma ake ta ba da kariya, an fito da kariyar farko an ce ba kwamitin, an rusa shi, ƙarya ce. Ta yaya za a yi a ce mutumin da yake ɗan majalisa kuma a executive committee?
Ba ka faɗi ƙorafinsa na farko ma.
A'a.
An hana shi ganin ma shugaban ƙasa.
Ya ce to ai abin da Shi kakakin shugaban ƙasa ai a cikin zantuttukar da yake yi cewa shi Gudaji Kazaure legislator ne, dan majalisa ne.
Wannan gaskiya ne ai.
To ta yaya dan majalisa za a ɗauko shi a bashi appointment a executive committee na office ɗin shugaban ƙasa a ce shi ne sakatare? Haka ba zai yiwu ba. Wannan zancen da Gudaji Kazaure yi ƙarzan kurege ne.
Ji Garba Shehu.
To sai kuma takarda ta fito ga Gudaji Kazaure a matsayin sakataren kwamiti, sai kuma zance ya ƙara canjawa.
Takardar ta fito ta tabbata ɗan kwamitin ne.
Kwarai da gaske. Ina sakatare ma.
Ka gane ko? Haka dai ake cewa takarda ta fito, ni dan ni har yau ban ganta ba.
A ni na ganta.
To honorable ya ganta.
Ka gane ko? To saboda haka kuma daga ƙarshe aka zo ma aka yi
Ga hadda tsohon commissioner of police na Kano.
Ka gane ko? Aka zo aka yi admitting din da akwai kwamitin, saboda haka an rusa kwamitin.
Amma an
Su kuma yan kwamitin ne suka sake haɗuwa da Gudaji Kazaure da shauransu suke ta wannan movement ɗin. Su Gudajin kuma yanzu ake zargi da almundahana.
Su kuma?
To ni takaici na guda ɗaya ne, an ce da akwai dala biliyan triliyan kai 20 da ake zargin an wannan
Ita wannan daban take.
Saboda haka shi Garba Shehu abin da yake cewa wannan tiriliyan 89 Najeriya Da tara.
Da bakwai, da shida. To.
Najeriya ma ba ta da shi.
In ji shi.
Wanda kuma idan Najeriya tana da ita wacce Gudaji Kazaure ya ce ita aka sace, to fa wannan kuɗin zai biya duk bashin da ake bin Najeriya na gida da na waje. Ka fuskanta ko? Sannan kuma zai samu rara. To saboda haka Sai an fita da shi.
Duk matsin nan sai an fita daga ciki.
To yanzu dan Allah dan Annabi, wannan allegation din mai ƙarfi Mai ƙarfi, shi shugaban ƙasa da izo ice yaƙi zai da cin hanci da rashawa, aini tunani na duk kwanjinsa, duk ƙarfinsa, duk mechanism of government ya kamata i pulling together a ce an yaƙi wannan abin nan din.
Wannan zargi mai ƙarfi. Zai zo ya fashe. Izo
Ka fuskanta ko? To saboda haka kuma shi Emefiele, duk sa'ilin da ake nuna ka ake cewa kai ba tsarkakakki bane, kamar inda honorable ya faɗa yanzu, Luis Enrique, ka gane, shi ma a penalty shot out aka cire Spain, amma honorable ya ce ba zai iya ba. Duk coach ɗin da aka ci ƙasarsa sai ya ce ba zan iya ba, na sauka.
Amma wanda zai iya.
Najeriya ce kaɗai kana dubawa fa a Ingila akwai ministocin da yau ya hau gobe ya sauka.
Ya minista, Prime ta 45.
Ka fuskanta? Prime minister ma Ka gane ko? Ta sauka. Amma yanzu shi ga shugaban Afirka
Kuma shi ma akan matsalar tattalin arziki ne.
A maganar tattalin arziki.
Amma mu a ce an nace gangam. Kuma idan ka tsaya ka duba, shi shugaban kasa da yake cewa ba za a manta da shi ba, talaka ta yaya zai manta da cewa ka zo ka tarar da dalar Amurka bata kai naira 200 ba, ta tafi a fararar mata kaf 800, wanda haka Ka gane, wannan yana daga cikin abin da isabbaba wa talaka su ga cikin bakin talauci da tashin hankali.
200 ba. Ta wuce 800.
To ta ina talaka zai manta da wannan? Kuma honorable, ai magana ta, let me land, kada in manta wannan point ɗin. Shugaban ƙasa da yake cewa ba za a manta da shi ba, office ɗinsa shine office ɗin ministan man fetur, amma ya zo shi da kansa yake cewa in talaka isai man fetur lita ta wuce naira 50 an zalunce shi. A ƙarƙashin mulkinsa ana sai da lita, ka gane ko, officially naira 180 da yan kai, ka gane ko, kusan 85 ɗin, ka gane ko, kusan shine da kuɗin litan mai kafin ya zo. Ka fuskanta? To ta ina talaka zai manta da wannan?
An ce bai san me yake faruwa ba lokacin.
Ta yaya yanzu za a ce litar karanzir a ce talaka, ka fuskanta ko, yana siyanta fiye da naira 1000? Ta yaya Yanzu inda ake matsalar wutan lantarki a Najeriya, economy din Najeriya da duk masana'antu ya dogara akan diesel, wanda kafin gwamnatin nan ta zo shine gas, shi ake sa mota ta ɗebo kaya, shi ake sa a kamfaninnukan da ake omo, sabulu, gishiri, mai, ka gane ko, diesel.
La hawla wala.
Da bai fi naira 200 ba, yanzu ka gane ko?
Ai lokacin da Lokacin da ya zo a barista, ai 110 ne.
To 110 yanzu ya fi naira To, 900.
Yanzu naira 900 ne. Barista, yanzu ka duba kanazir da kake zance yau naira 1,300 lita ɗaya.
Har ya je da 300?
Kwarai da gaske.
Da kuma nawa ne?
Naira 50 ne.
Abin naira 50 ya kuma 1,300.
300 da kake zance, kuma yau mai ka zuba a Kwarai da gaske.
Ya doshi 6,000 kenan ko biyar.
Kwarai, galan ba.
Galan.
Sannan yau kamar yadda barista ke faɗa, yau ka je gidan mai ka zuba mai, a gwamnatin masu gaskiya, a gwamnatin wanda shugaban kasa shine babban ministan mai, a yau ko ba gane ba, wanda suke so su hana cin hanci da rashawa, zaka je duk gidan man Najeriya, zaka je ka matsa mai yau a naira 350, 340. Yau na faɗa maka kamar yadda yake zancen Emefiele, nake so da zan faɗa mushi, nace gwamnan babban Central Bank, kullum ina bada example, wata 4 ko 5 baya da suka wuce, barista, Egyptian pound kawai devaluing ta by kobo 30.
Ta sauka da kobo 30.
Kobo 30 kacal. Shugaba babban bankin, babban gwamnan Central Bank na Egypt ya ce shugaban ƙasa ga aikin ka na ga Na yi ritaya.
Ba zan iya ba.
Ya yi mishi chief economic advisor ɗinsa. A yau mutumin da ya zo ya tarar da tala a 197, yau ta doshi naira 900, amma duk wannan shugaban ƙasa bai ce ya sauka ba. Yadda ka ji wannan zarge-zargen da Gudaji yake waɗannan makarraban da kusa da fada shugaban ƙasa, haka Allah ya ji kare ba dan ya mutu ba, sarkin Kano Murabus, haka ya musu wannan zarge-zargen. Laifinsa kenan, babban laifinsa a wannan gwamnatin, wanda aka ɗaura gindi da su aka kwabe shi da kan mulkinsa saboda wannan zargin da ya musu na wannan masu uwa a gindin murhu ana ba su dalar nan. Ka duba MFL, shugaban ƙasa yana hutu fa nan fa hutu ne, kuma wanda yake heading economic management team ɗin ko kuma economic management ɗin ƙasar nan shine vice president.
Kwamitin tattalin arziki na ƙasar nan.
Yawa yana hannun mataimakin shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa, eh.
Kaga shugaban ƙasa yana hutu, ina ya kamata MFL ya tafi in yana so ya faɗa mishi labarin canjin kuɗi, labarin kaza, labarin kaza? Wurin wa ya kamata ya tafi? Wurin vice president. Vice president, ko ba gane ba, ya zo ya briefing ɗin shugaban ƙasa in ya dawo daga hutu. Amma yadda sai aka buɗe mishi ƙofa hai hai, ka gane, rana ɗaya je ga shugaban ƙasa. Amma ga wanda yake kishin ƙasa, ga wanda ya san musifa da bala'i da badakala da aka yi a Central Bank zuwa waɗannan commercial banks ɗin, amma har yau dan uwansa ya hana shi ganin shugaban ƙasa, shi wannan protocol ɗin. Amma MFL rana ɗaya aka buɗe mishi ƙofa ya je ga shugaban ƙasa. A samu gwamnan Central Bank ya shekara 10, ina faɗa maka wannan yana mishi zargi, yana one of the richest people a Nigeria, yadda ka ji Gudaji Kazaure yana mishi Yana zargin sa.
Yana zargin.
To Haji Muzammil, idan ka tsaya ka lura, ofisoshi guda biyu da ofis ɗin gwamnan babban banki, inda duk economy ɗin mu ya dogara akan dala, idan ta yi tsiri talaka ya shiga masifa, idan ta sauka talaka ya dawo daidai.
Hayyacinsa.
To ba inda talaka ya haɗu da kashin kuma a duk wannan mulkin kamar ofis ɗin gwamnan babban bankin Najeriya, ta inda dala take tsiri, take tsiri, take tsiri. Sannan na biyu shine ofis ɗin shugaban ƙasa, ofis ɗin babban ministan man fetur. Gaskiya, in zancen gaskiya ya abin nan, Allah kaɗai zaka ji tsoro. To yana daga cikin ofis ɗin da ifi gazawa a Najeriya, ofis ɗin babban ministan man fetur. Saboda al misali a ce yanzu al misali man fetur, ka gane, wallahi ni dai da last da na siya a gidaje na yan bumburutu, gidan mai ne fa, amma suke siyarwa a gidan mai da suke siyarwa ba a farashin gwamnati ba, wallahi na sai lita 310. Ka fuskanta ko?
Shi ne
To shi isa ni hukumar DSS, Allah isaka musu da alheri.
Amin.
Wannan abin da suka yi, Allah isaka musu da alheri.
Amin, amin.
Shi Bici da a ƙarƙashin sa aka yi wannan abin. Yanzu in ka tsaya ka duba gidajen man, ka gane ko, a sa'ili ɗaya ice ya bawa ita NNPC da gidajen oil marketers gargaɗi su daidaita. NNPC tana fada man, ta ce ta saki lita biliyan 1. Ka fuskanta ko? Yanzu zaka ga gidajen mai he an zaya ko ina.
Amma kuma ai da wancan farashin.
To amma ni tunanin da nake yi, ni a fahimta ta, ka fuskanta, wannan aikin na su EFCC ne, saboda idan ka tsaya ka kalla, honorable, ai sunan dokar shine Economics and Financial Crime Commission, ma'ana hukuma da take kula da laifin karya tattalin arziki da kuma laifin kuɗi. To saboda haka akwai karya tattalin Harkar man fetur da ka hana talaka zirga-zirga, ka hana kamfaninnika diesel ɗin da za a zuba a producing ɗin kayayyaki, abin nan, ina EFCC?
Wannan abu zai karya tattalin arzikin ƙasa? Amma kamar
Sai waɗanda ake gani yan adawa za a ce ana farauta, ina EFCC da irin wannan ana yi wa tattalin arzikin Najeriya Zagon ƙasa, a ce kuma ba za a dinga ganin su ba, sai su zama kurar baya, a ce DSS su za su yi wannan.
Zagon ƙasa.
Saboda haka
Kamar EFCC kana zargin ta saki aikinta.
Ai ba wai 'yan siyasa kaɗai kamata ta farauta ba, ai duk Wanda za a haɗa kai da shi a cuci talaka, ka fuskanta ko, a karya tattalin arzikin Najeriya, to aikin su ne.
Ta take responsibility a ƙasar tattalin arzikin ƙasa.
Saboda haka shugaban ƙasa, ni kullun kiran da nake yi, ka san babu abin da ifi kima da daraja a wajen ɗan adam kamar image, mutunci,
Doka ya ba da dama, gaskiya ne.
Mutunci.
reputation ɗin da ka gina. Shugaban ƙasa ya gina reputation ɗinsa over years, tsawon shekaru.
Mutuncinsa tsawon shekaru.
Shi isa ni out of respect, wallahi girmamawa ce ba izgili ba, da nake cewa masu gaskiya, saboda mun tashi da yaƙinin cewa mai gaskiya da amana ne, ka fuskanta ko?
Cikin girmamawa,
To a wannan kwanakin da suka rabu, i tsaya i yi yaƙi tukuru, i ga cewa ya yi redeeming ɗin image ɗinsa.
Ya da mutuncinsa, ko kuma ya da ganin da ake masa.
Eh, annabawan Allah, Annabi Ibrahim addu'a idin ga wa kansa, Allah ya yarda da shi, waje alli lisana sidiqin fil akhirin, Allah ka sa min kyakkyawan ambato a mutanen da za su biyo bayana. To shugaban kasa yi aiki a wannan ragowar watannin da suka rage mar da zai gyara image ɗinsa a wajen 'yan Najeriya, ka fuskanta ko? In ai abin da nake gaya ma, idan yanzu aka ce ya dawo da man fetur inda isa same shi, ya dawo da dala inda isa same ta, ya tamar da shinkafa inda isa same ta, ya dawo da masara inda isa same ta, to sai mu ce idan ya tafin za mu yi da na sanin cewa tafiyarsa, ka gane ko?
To ya ka nuna ministan, an buɗe boda, wutar lantarki. To ai kenan ba dora gaba kawai an tsaya inda ake a hakan ma kuna so.
I dawo inda isa ma, i dawo inda isa ma.
To Allah ya kyauta. Wannan rabu kana so ka ce wani abu.
A'a, to ai babu lokaci. Barista ya ɗauki zafi, kuma dole ya ɗauki zafi because ba mu da wata ƙasa da ta wuce ƙasar nan.
No. No.
Kamar yadda nake faɗa maka a tsakanin nan, ina faɗa maka na yi wa DSS addu'a, na yi kuma wa shi Monguno addu'a.
No. No.
Shine nake fatan Ubangiji Allah ya sa dukkan su kyakkyawan, Allah Ubangiji ya sa su kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya sa kamar yadda kaji barista ya faɗa, wannan hakki ne na EFCC.
Duk jami'an tsaro. To na.
Allah ya sa su haɗu, ka gane, su samu synergy da DSS da office ɗin NSA ɗin da ita EFCC, ka gane, su binciki wannan.
Da DSS.
Ya kamata ma shi kansa Mele Kyari ya zama a yanzu a dakace yake, ka gane, saboda wahalar man nan da gangan suka.
Eh, amma NNPC ɗin nan, honorable, harkar kace harkar man nan.
Eh,
Mun ji ce mutanen da ake bawa mai kamfanin nika da guda bakwai ne, yanzu an mai da su 27 ne ko 22.
to ai na faɗa maka 20 da ina ko ba gane ba, wannan 27 din, ko ba gane ba, ai daɗa karya tattalin arzikin ƙasar nan ne.
Wannan yana daga cikin ƙoƙarin da take yi.
In ka je an ce a mai da mutum major marketers, to waɗannan majors din abin da suke nufi za a baka kaya bashi. Duk waɗannan kamfanonuwan, ko yau ko ba gane ba, jiya kai ko shekarun jiya za ka ji dan malam yana faɗa abin da ake zuwa depot depot ɗin nan kaya ne fa na ƙasar nan, ba fa kayan wani ba ne, kayan ƙasa ne, man ƙasa ne, ko ba gane ba.
Kayan ƙasa ne, man ƙasa ne. Eh. Eh.
Kawai aka je aka ce a je ka ba wani in suka zo, amma a zo a ce a wurin su zaka je ka sai mai naira 240.
NNPC din.
Kwarai da gaske, inda suka bayar ajiya su ne za su ce je ka ɗauki nan, je ka depot, je ka depot kaza.
Kenan NNPC ce ta ƙara kuɗin.
Shi ne nake faɗa maka, ai fraud ne, ko ba gane ba, kamar yadda nake faɗa maka mother of all corruption yana magana NNPC da sauransu. Yanzu ina faɗa maka da DSS za su gayyace mu, za mu ba su shawarwari, ku bullo musu ta kaza, ku bullo musu ta kaza. Ka ɗauki statement of account kawai na shekara ɗaya, kaga kamfanonin nan sun biya NNPC maman da suka ɗauka da aka ba su ba sun biya.
Kuna zargin ba a biya.
Su ɗauko statement of account ɗinsu, a ina suka biya, yaushe suka biya, sannan duk wanda ya biya mai a shekara a nawa ya biya waɗannan kamfanonuwan man nan inda rumbun ajiyar nan take. Su kuma ina faɗa maka ana ba su man nan, kowa na faɗa maka kusancin ka da official NNPC aka ake baka, wani a bashi ƙasa da 120, wani a bashi 118, wani a bashi 130.
Kuma da kuɗi ya tsada kuma bashi.
Kuma ina faɗa maka kuma bashi, saboda haka ake biyan abin da ake cewa biyan lissafin dokin daro da matacce da raye, haka ake ta wannan lissafin.
Bashin da dokin rano.
Yanzu in ka duba a dai wannan satin, ka duba abin da EFCC ta bankaɗo waɗannan oil companies din. Akwai kamfani guda ɗaya wanda ya riƙe wa Najeriya dala miliyan 350.
Dala miliyan 350.
Kwarai da gaske, shi kadai mai da nake faɗa maka ya iya biya.
Shi kadai. Bashi da yake musu.
Akwai wanda yanzu EFCC ta wato ba fa ƙaramin kuɗi ba, over 200 billion a hannun oil company ɗin a naira, ina faɗa maka, wanda ya bai biya gwamnati ba.
Naira. 200 billion naira.
Akwai wanda dala ce bai biya gwamnati ba. Akwai wanda na faɗa maka za su ba wa NNDC kuɗi, ka gane, biliyan 30 ta karɓo. Akwai dala miliyan 30 duk ta karɓo, ko ba gane ba. Kamar yadda kullum nake faɗa maka, ba masu ƙasar tattalin arzikin mu wannan ɗigo ɗaya ne fa a cikin 100. Yanzu ina faɗa maka da kawai shugaban ƙasa, yadda ka ji mana zance da barista, ya ce a'a, waɗannan bari mu kafa kwamiti ɗin bincike a karɓo kuɗaɗen a wurin abin nan ɗin nan. Ina faɗa maka, na rantse maka da Allah, na farko za a dawo da darajar naira nan. Yanzu wannan dalar da ta karɓo dala miliyan 350, a shigo da ita kasuwa mana, a dawo da NBDCs a ba su wannan satin. Na rantse maka da Allah sai dala ta dawo 400 a kawai 350 million a ba su.
To Allah ya daɗe shi.
Ina faɗa maka da wannan 30 million din.
Yanzu dai
Saboda haka ina faɗa maka a kwana 30, Allah ya ji kan Murtala Ramat Muhammad, ai yayi mun gani, Allah ya ji kansa in kana tarihin sa.
to Allah ya sa DSS za ta ji wannan shawara.
Saboda haka shine nake faɗa maka, in suka zo za mu ce ku binciki kaza, ku binciki kaza, ku binciki kaza.
Eh.
To ai honorable,
Now.
Saboda ina faɗa maka, kaga dai a shigo da man ana kama maka mai ne substandard.
Wanda bai ingancin sa bai kai ba.
Sannan ina faɗa maka in an zo da shi, na faɗa maka a ba wanda aka so. Na ukun su a sai da shi bashi, na hudun su ba a hada da kuɗin nan. Bayan an sai da shi bashi, yanzu dan Najeriya, ko ba gane ba, kuma yanzu a zo ana zuwa marketers ɗin suna so man nan a 220, 240.
Wai honorable, an zara tallafi, an zara subsidy yanzu.
Wato honorable,
Shekara ta 2023 ba za a ga tallafin mai.
A'a, na faɗa maka tun 2016 aka yi jana'izar subsidy, amma NNPC kullum na faɗa maka a shekarar nan nawa aka zare mata, nawa aka yi mata budget a shekara Mai zuwa nawa aka yi mata budget magana subsidy? Saboda haka duk waɗannan abubuwan na faɗa maka sun zama lots, ko ba gane ba, sun yi creating.
Wato in dai aiki za a yi, DSS in dai za ta yi aiki da EFCC ga aiki yanzu.
Ai, na faɗa maka. Ga yawwa, da EFCC da DSS da Office na National Security Advisor Ka gane?
Da 'yan sanda. Har da 'yan sanda.
Da wannan duk su haɗu, ko ba gane ba, wallahi tallahi ina faɗa maka.
Da CBN da NNPC.
Wanne ai ina faɗa maka wannan ICBN ai Ai, yawwa, ita ma ya kamata a bincike ta.
Aiki ya kama. Inda za a bincika wai.
Me yasa kuka karya dalar nan? Me yasa kuka yi mana creating artificial scarcity na dalar nan? Ina faɗa maka ana so ai da gangan suka kori NBDC, da gangan ina faɗa maka.
Allah ya kyauta. Barista, da me zaka karkare?
Ni abin da zan karkare da shi shine shugabanninmu su ji tsoron Allah, su tausaya wa talaka.
Gaskiya ne.
Kullun cewa nake yi, ba mutumin da zai bugi ƙirji ya ce ya yi wa wannan gwamnatin rawar gani sai talaka. Shi ya ba da kuɗi, ya ba da ƙuri'a, ya kasa, ya tsare, ya jira har Allah ya kawo canji. To a tausaya wa talaka, a tausaya wa talaka kuma a ji tsoron Allah.
Allah ya sauke. To honorable, sai da ai sallama na wasu, sai dai mako mai kama, matsalar man bata kare ba.
To ai ba za ta kare ba, na faɗa maka, because matsalar man nan ita ce kashin baya tattalin arzikin mu. Kamar yanzu yadda na faɗa maka, NSA ne da bakin sa ya fito ce yanzu raba daidai ake lokacin da inaugural committee, abin da ake sace mana ganga 900,000 kullum misali. Eh mana, in ka buga waɗannan kuɗi, ko ba gane ba, abin da suke sa ya fi kasafin kuɗin ƙasar nan ya kai in kai Kwarai da gaske, ya kai dala biliyan 30.
Kuɗin da ake sacewa a Najeriya a shekara. Tiriliyan nawa kenan?
To ka buga times 4, kana zancen nawa kenan? 3 times 4, kana zancen over 12 trillion kenan.
Wanda ake sacewa a shekara.
Kwarai da gaske, shine kasafin kuɗin Najeriya.
EFCC kuma tana nan tana kallo.
Kuma tana nan.
To Allah ya kyauta. Ba mu da dami a nan zamu dakata. Honorable, Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode.
Barista, Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa
A madadin shi kansa Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Komar Bello Basi Fagge, akwai bakon mu da ya kawo mana ziyara, Alhaji Hamisu Yusuf. Muna fatan Allah mai da shi gida lafiya kuma Allah ya saka da alkhairi ƙwarin gwiwa da ake bamu. A madadin Abba Haruna Idris da yake tace wannan shiri kafin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na jara gaba wannan shiri nake cewa ya Allah ka kawo Najeriya sauƙi, albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.